One, two, three, come on!
Come on, come on.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare mu, barkamu da arzikin sake saduwa da ku. Insha Allah, kamar yadda kuka sani, yau ma mun zo muku da wani sabon darasi akan yadda ake tura message ba tare da an ga number wayanka da ka tura wannan message ɗin ba. Insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin Play Store kamar yadda aka saba, mu ɗauko wannan application ɗin kamar haka. Suna application ɗin Anti-Phone, gashi nan. Yawwa, to insha Allah ga application ɗin ma in ka duba za ka ga kusan mutum 100,000 ne suka ainihin sauke wannan application ɗin. Gashi na application ɗin ba nauyi yake da shi ba, gashi. To yanzu sai ka taɓa kan shi haka, installing. Kamar yadda kake gani yanzu wannan application yana downloading. Insha Allahu rabbi, ɗan tsagaita kaɗan ka saurari saukewan shi ko ka saurari saukan shi kamar yadda ake gani. Insha Allah sai mu ci gaba da muku bayani akan wannan application mai matuƙar muhimmanci. Insha Allahu rabbi, kamar yadda kuke gani dai, gashi na application ɗin cikin ikon Allah yanzu zai ci gaba da sauka. Yan uwa masu saurare, idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, inda idan muka ɗora wani sabon tutorial ku same shi kai tsaye. Allahu rabbi. Insha Allahu wannan channel mai albarka za ta ci gaba da kawo muku darasussuka da ya shafi wayar Android ko abin da ya shafi kwamfuta. Insha Allahu a kasance tare da wannan channel ɗin mai suna T-Kulma 2 TV. To ɗan yi haƙuri kaɗan dai, sha'ani ne abin da ka sani, sha'anin network yakan iya ba da matsala a kowane lokaci, amma insha Allahu gashi nan yanzu ya ɗauka yana sauka cikin yardar Allah. A da yake application ɗin ba wani nauyi yake da shi ba, kaga cikin ikon Allah gashi nan ya gama sauka kamar yadda kake gani yanzu gashi nan ya sauka. Insha Allahu rabbi yanzu kai tsaye za mu ci gaba da gabatar da abin da ya kawo mu, ko in ce ainihin za mu ci gaba da darasin da muka ce shi za mu koyar muku yau insha Allahu rabbi. To yanzu dai application ɗin ya sauka yana installation ne kamar yadda aka sani dai, za a ɗan saurare shi kaɗan ya bamu daman da za mu yi open nashi, sannan mu ci gaba da shirye-shiryen namu. A kasance tare da T-Kulma 2 TV. Insha Allahu rabbi, yan uwa, kamar yadda aka sani yanzu ya gama downloading yana installing, sai mu ɗan yi haƙuri kaɗan, ɗan jinkirta masa kaɗan. Shi sha'ani na ilimin technology to ba ya da buƙatar gaggawa, yana da buƙatar nutsuwa kamar yadda ka sani. Shi gaggawa ba nashi ba ne insha Allahu rabbi. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan har yanzu dai yana nan akan installing nashi, bai gama installing ba, amma cikin yardan Allah daga ya gama installing ɗin nan za mu ci gaba da gudanar da abin da ya kawo mu kamar yadda ake gani. So mun ɗan samu jinkiri kaɗan na network, sai a ɗan mana afuwa kaɗan ganin kasancewar yadda abin ya zama haka. To alhamdulillah yanzu ya gama installing, sai mu danna open. A kamar yadda kake gani yanzu ga yanayin application ɗin, icon da yake kan application ɗin. Wannan shine background na application na Anti-Phone, gashi nan. To yanzu kamar haka yadda kake gani yana baka daman ka saka email ɗinka akan wannan application ɗin ko kai login ɗin shi. To yanzu tunda mu mun riga mun taɓa aiki da shi, to yanzu idan kai baka taɓa aiki da shi ba za ka yi sign in with Google. Idan kuma ka taɓa buɗe shi, to za ka saka email ɗinka ne wajen da aka rubuta login ɗin nan misali. Ok, to ya ce maka incorrect, sai ka sa email ɗin a nan kamar yadda aka sani. To.
To bari mu saka email ɗinmu. Yawwa, kamar haka. Yawwa, to yanzu ga email ɗinmu nan mun saka kamar yadda kuke gani. To gashi nan yanzu mun saka email ɗinmu, za mu yi login ɗin shi kamar haka. To yanzu ya nuna mana incorrect. So bari mu sake shigar muku da ainihin wani email kamar yadda tunda email ɗin ba ɗaya bane, shi wannan application ɗin yana so a yi amfani da shi akan waya guda ɗaya akan email guda ɗaya. So tunda Allah ya sa email ɗin ba guda ɗaya bane, mu kuma mun riga mun buɗe da wancan email ɗin, to bari mu ainihin saka muku shi kamar haka yadda kake gani. Yanzu gashi nan mun saka wannan email ɗin, gashi nan yana ainihin loading kamar yadda aka sani, gashi nan. To yanzu ya kawo mu ainihin tsohon account namu ne wanda muka yi creating da wancan email ɗin kamar yadda muka faɗa muku mun yi amfani da shi. To insha Allah yanzu dai abin da za ka yi shine, to ka gani dai zai baka wajen da za ka zaɓi number da kake so a gani idan ka tura mutum message. To yanzu tunda bai nuno mana ba nan, tunda ba yanzu muka buɗe account ɗin gaba ɗaya ba, to bari mu yi change domin ku ga wannan waje da nake faɗa muku. Insha Allahu ka ga wa'annan lambobi dai ka san ba namba ne na Najeriya ba, lambobi ne na ƙasashen waje. To kawai abin da za ka yi shine za ka ɗauki namba ɗaya daga ciki kamar haka. To yanzu ka ɗauki wannan namba a matsayin ita ne namban ka. Da ka tura message, wannan namba da ka ɗauka ta yanzu nan ita ne za ta ainihin appearing akan wayanka. So to amma sai ka biya kuɗi ka samu wannan namba. Amma dai ka ga idan kai baka taɓa buɗewa ba, ba ruwanka da biyan wannan kuɗi. Wannan na nuna mana samfur ne saboda mu ga yadda abubuwan suke. So yanzu dai a taƙaice ga nan namban wayan da zai tura maka wannan message ɗin kamar yadda kake gani, kuma alhalin ba shine number account namu ba, ba shine namban waya namu ba. To kamar yadda kake gani kai tsaye, insha Allahu in kana da buƙatar ka tura wa mutum message ɗin, abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan alamar plus ɗin kamar haka. To yanzu ya baka dama ne ka nemi waye kake son ka tura wa message. Masala kana so ka duba a cikin contact naka ne? Idan a cikin contact naka ne, wannan inda aka rubuta maka contact name ɗin nan, to shine zai baka daman ka ɗauko namban mutum da sunan shi. A wannan guri za ka ɗauka, sai ka zo ka rubuta abin da za ka rubuta ka tura masa. Misali, to yanzu gashi na taɓa, mun ce muku za mu ɗauki contact, ga nan ainihin wato nambobinmu. Mun muku bayani akan za mu ɗauki wannan namba mai suna kamar haka. To gashi nan dai ya ɗan yi jinkiri, amma wannan jinkirin nashi in Allah da duk ba zai bada matsala ba, komai zai kankama insha Allahu rabbi. A ɗan yi haƙuri dai kamar yadda aka sani, shi harka na network sai an ɗan haƙurta kaɗan, ba abu ne na gaugawa ba. To kamar yadda muka faɗa muku, gashi na Abu Yazid, za mu taɓa kanshi. To yanzu gashi nan ya bamu da sunan shi da numban shi. To yanzu ya bamu dama mu tura masa saƙo kamar haka. Ka danna wannan alamar kifiya, zai yi loading kamar haka. Za ka ɗan saurare shi na 'yan sakwanni kafin ya baka dama kuma ka yi masa rubutu. To har ila dai wannan talla ne da suka turo, sai ka goge shi. To kamar yadda kake gani yanzu ga wajen da aka baka dama ka rubuta masa message. Misali sai ka ce masa haka haka, barkanka da shan ruwa, sai ka tura haka. Ga message nan yana tafiya cikin ikon Allah, kuma insha Allahu zai shiga har cikin abun nan nashi kamar yadda kake gani. To yanzu insha Allah message ɗin shi ya tafi. Ok, gashi na message ɗin yayi delivery na fail. A kasancewar na ɗan yi amfani da wannan application ɗin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Shi ya jawo haka, suna da buƙatar sai na sayi wannan daman tukun. To insha Allah rabbi haka za ka bi dai kai ma ka yi wannan aiki da shi. Idan kana da wani message na secret kamar yadda aka sani, sai ka yi amfani da shi. Kasance tare da Atiku Mato TV.